An riƙa yaɗa jita da cewa a unguwar Hausawa da ke layin Bagobiri nan Kalaba an samu wani mai ɗauke da larurar cutar corona. Ya kaji da ka samu wannan labari?
Gaskiya a fi sabilillahi, lokacin da na ji wannan labarin, kowa kowa jikinsa ɗarɗar yake, especially ma mu Hausawa da muke cikin Bagobiri hakan nan. Kowa jikinsa ɗarɗar yake yi, saboda fi sabilillahi inda a ce da gaske ne cewa an samu wani Bahaushe wanda yake tattare da wannan ƙwayar cuta ta coronavirus, gaskiya da ba ƙaramar matsala za a samu ba, especially game da mazauna garin, fi sabilillahi. Kuma mu ba jin daɗin haka muke yi.
To, a taƙaice dai sunana Aminu Wanzam Salame.
An ɗan riƙa baza jita da cewa an samu waɗansu 'yan asalin arewacin Najeriya mazauna jihar Cross River ɗauke da cutar corona, sai gashi kuma gwaje-gwajen da waɗanda ake wa zargin ya tabbatar cewa ba su ɗauke da wannan cuta. Shin ya kaji da fargaba dangane da haka, da kuma yi mana bayanin yadda ka ji lura da cewa ba a samu masu cutar ba?
To, gaskiya dai a taƙaice lokacin da aka ce ana yaɗa jita-jitan akwai wanda yake da wannan lalura a nan Kalaba, to gaskiya a rayuwata ban ji daɗi ba. Saboda me? Saboda cuta ce wadda take abar gudu ce a kowa, sannan kuma har a ce an same ta a nan Cross River inda muke, gaskiya ban ji daɗi ba a rayuwata.
To yanzu da aka ce babu masu ɗauke da cutar a jihar 'yan arewa kwata, ya kaji?
A gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai, kuma Allah ya ƙara kare mu gaba ɗaya.